Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 32. Shiru tai kawai tana sauraron Sumayya, sai kuma ta ce, "Tom." Sumayya ta ce, "Ki same shi da dare a bakin teku, nan yake zuwa duk dare." Kallon ta Bimbi ta yi ta ce, "Shi kenan." Da dare Ubaidu da kansa ya mata rakiya har wajen teku. Garin da hasken farin wata sosai. Tun kan ta ƙarasa ta hango inuwarsa. Yana tsaye hannunsa duka a baya ya ƙura wa ruwan tekun ido. Alamu sun nuna tunani yake yi mai zurfi. A hankali ta ƙarasa inda yake ta tsaya a bayansa. Shi ma ya hangi inuwarta, kawai juyowa ne bai yi ya kalle ta ba. Ita kuwa shiru tai ta rasa abin faɗa. Ta jima tana tsaye a wurin. Juyowa ya wuce ta da niyyar komawa gida. Tana ganin haka ta yi saurin ƙarasawa kusa da shi ta sanya hannunta cikin nashi. Tsayawa ya yi cak ya juyo yana kallon ta. Cire hannunsa ya yi daga cikin nata ya yi gaba abinsa. Da gudu ta kuma bin sa ta rungume sa ta baya ta ƙanƙame sa da dukkan hannayensa. Tana masa kuka tana ba shi haƙuri. Shiru ya sannan ya juyo ya riƙe ta sosai a jikinsa. Duk suka yi shiru. Hannunsu ta sarƙe da na juna suka soma tafiya. A hankali, kanta na kafaɗarsa. Hannunsu na sarƙe har suka ƙarasa cikin teku suka nemi rairayi suka zauna. Suna kallon ruwan teku. Shiru suka yi sai dai zuciyoyinsu na amsar saƙonnin juna. Muryarsa a hankali cike da sanyi ya ce, "Har yanzu kina son ki tafi ki bar ni ko?" Yanayin yadda ya maganar ta fahimci akwai rauni tattare da muryar nasa. Ɗago da idanuwanta ta yi tana kallon shi. Ɗaga hannunta ta yi ta cusa a gashin kansa tana wargaza masa sumar kanshi. Shi kan bin ta kawai yake da kallo. Cikin sanyin murya ta ce, "Ba zan bar ka ba, komai wuya zan kasance tare da kai." Tsayar da idanuwansa ya kan fuskarta sai kuma ya yi murmushi. Nuna mata bakinsa ya ce, "Ki min abin da zan so a nan." Sosai ta gane abin da yake nufi ta yi saurin rufe ido ta ɓoye fuskarta a saman shoulder ɗinsa. Cike da kunya irin nasu na Fulani. Shi kuwa dariya ta bashi ya ɗan murmusa ya ce, "Kina son Akbar?" Sosai tambayar tasa ta ƙara ba ta kunya. Taɓa baki ya kafin ta ankara sai ji ta yi ya kwantar da ita a wurin rairayin. Shi ma ya kwanta ya ɗora kansa a saman ƙirjinta. Dukka kan suna sama suna kallon hasken farin wata da taurarin da ke watse a sararin samaniya. Hannunta ya kamo ya haɗe da nashi. Ita kuma tana wasa da sajen fuskarsa da ɗayan hannunta. Wannan yanayin da suke ciki ya kore musu duk wata damuwa. Ji suke tamkar su kaɗai ne a duniyar. Tambayarsa take abubuwan da suka faru da shi. Duk ya faɗa mata, amma sai ya ɓoye mata sanya shi a kurkuku da mahaifinsa ya yi, gudun kar ya ƙara yi mata karayar zuci. Har dare ya shiga sosai ba su sani ba. Suna nan kwance wurin hadarin da suka gani ne ya sa suka miƙe. Suka soma tafiya suna manne da juna. Suka nufi Orchard House ɗin da suke. Kafin su isa ruwa ya tsuge sosai. Hankalin Prince ya tashi sosai sabida gani ya Bimbi ba wani ƙwarin jiki ne da ita ba. Ga ɗanyen jego, kar ruwan saman ya sanya mata zazzaɓi. Ita ma ɗan ƙaramin hannunta ta ɗaga wai za ta kare masa ruwa. Amma tsayinta ya gaza kaiwa saman kansa sai ɗage take. Dariya ya yi. Kallon su ta don ita wallahi bata saba ganin sa yana dariya ba sai dai murmushi. Rawanin da ke kafaɗarsa ya cire ya rufa mata. Amma duk da haka sai da ruwa ya jiƙa su. Tafiya suke kamar masu tausayin ƙasa. A haka suka ƙarasa. Da ƙyar ta iya ƙwace hannunta a cikin nashi ta shige ɗakin da take. Shi ma ya nufi ɗakin da yake. Washegari sun tashi ne da shirin komawa gida. Bimbi dai gabanta faɗuwa yake idan ta ji an ambaci sunan masarautar Birham. Dukkaninsu suka shiga cikin jirgin ruwa tare da Abraham. Bimbi fuskarta a rufe take kuma ba tare suke da Prince ba. Tamkar ba tafiyarsu ɗaya ba sabida tsaro. Sumayya tana rungume da bebin da yake cikin yalwatattun kayan sanyi. Abraham yana zaune kusa da Ubaid. Tambayar shi alaƙarsu da su Bimbi. Ba tare da shakku ba Ubaid ya soma ba wa Abraham labarin soyayyar da ke tsakanin Bimbi da Prince mai cike da sarƙaƙiya da tarin ƙalubale. Sosai wannan tsohon Bayahude ya tausaya wa labarin nasu, don labarin nasu ya taɓa masa zuciya. Haka har suka ƙarasa yankin masarautar Birham. Tun kan jirginsu ya iso dakarun masarautar Birham suka iso don tarar shi. Lokacin da jirginsu ya iso fasinjojin jirgin suka soma fitowa. Kamar yadda Prince ya shirya tuni Sumayya ta wuce da Bimbi a wani ɓangare daban. Babu wanda zai yi tunanin tare suke da Prince. Bimbi fuskar tana rufe cikin niƙab. Sumayya tana da wayo shi ya sa Yasir ya haɗo su da ita. Yadda Prince ya umarce ta ta wuce da Bimbi ƙasarban wani asirtaccen gida ne da babban Prince ke zuwa shan iska. Yana nesa ne sosai da masarautar Birham.
Bimbi cike take da tunani kar wannan sarki mara imani ya gano ta cikin yankinsa ya turo a kashe ta ita da jaririnta. Tuni tsoro da fargaba suka yi mata dirar mikiya. Sun isa masarautar Barham inda kai tsaye wasu hadimai suka wuce da Abraham inda aka yi masa masauki. Prince kuwa wucewa ya ɓangaren mahaifinsa ya same shi yadda dai ya bar shi. Sarauniya na zaune gefensa. Sarki Abdallah yana daga kwance idanuwansa na kallon Prince Akbar. Tabbas Prince yana cike da tausayin mahaifinsa bisa halin da yake ciki. Baya iya magana har yanzu, kawai sai dai yana bin komai da idanu. Tamkar ba Sarki Abdallah bin Jabal ma'abocin cikar izza da ƙarfin mulki ba. Prince ya labarta masa yadda abubuwa suka kasance tsakaninsa da Sarki Abu Ansar da kuma haɗuwarsa da Abraham. Ba tare da ya iya cewa komai ba sai kawai murmushi da ya bayyana a saman fuskarsa. Hakan ya nuna ya ji daɗin bayanin da Prince ya yi masa. Sarauniya ta kalli Prince ta ce, "Tashi ka je ka huta don kana buƙatar hutu." Miƙewa ya rissunar da kansa alamar girmamawa, sannan ya juya ya fice daga turakar mahaifin nasa. Ɓangarensa ya wuce Ubaidu na take masa baya. Suna shiga suka tadda bayin da ke ɓangaren sun jeru sun yi layi don tarbar babban Prince. Suna ganin shigowarsu duk suka rissunar da kansu, har ya shige su ya wuce ɓangarensa. Ubaidu ne ya dawo ya tsaya a saman kwaridon da ke ɓangaren ya sanar da su babban Prince ya dawo lafiya, kuma yana yi wa kowa fatan alkhairi. Sannan ya umarce su kowa ya koma bakin aikinsa. Yana zaune sanye da wata farar riga ta shiga wanka, Lina ta shigo. Sanye take da wata doguwar jar riga, hannunta ya sha tsiraran awarwaro ya cika mata hannu, bisa al'adarta ƙafarta ɗaure da sarƙar ƙafa. Ƙarasowa ta yi inda yake ta tsaya tare da rissunar da kanta ƙasa, alamar girmamawa. Sannan ta ɗago da kanta ta wuce da sauri ta shige ɗakin wanka. Ta haɗa masa ruwan wanka mai ɗumi a cikin kwarmin wanka, ta sa sinadaran wanka sannan ta fito ta sake rissunar da kanta ƙasa. Ta yi gefe ta tsaya. Wuce ta yi ya shige ɗakin wankan. Washegari tun safe Abraham da Prince suka bayyana a turakar Sarki Abdallah bin Jabal. Abraham kallon Sarki Abdallah kawai ya yi, ya ga yanayin yadda jikin nasa ya yi. Ɗago idanu ya kalli Sarauniya Mar'atu Saliha da ke tsaye gefe ya ce, "Ina buƙatar ku ba ni lokaci nan da kwana 3 na yi bincike a kan gubar." Ta ce, "An baka amma ka tabbata ka yi bincike mai kyau, don mu nan ba mu son kuskure." Sunkuyar da kansa ya alamar girmamawa ga wannan sarauniya sannan ya fita. Sarauniya ta kalli babban Prince ta ce, "Kana ganin akwai alamun nasara tattare da wannan Bayahude? Ka san fa mutane abin tsoro ne, ba ni yarda da kowa ya duba mahaifinka sai cikakken amintacce saboda muna da maƙiya da yawa masu neman ganin bayan wannan masarauta." Murmushi babban Prince ya ce, "Ranki ya daɗe, wannan Bayahude bai da wani niyya mara kyau, ki duba ƙwayar idanuwansa za ki tabbatar da hakan." Murmushi ta yi ta shafa kansa cike da ƙauna ta ce, "Madalla da wannan jarumin ɗa nawa mai tsananin kaifin basira, tabbas ina alfahari da kai." Murmushi shi ma ya miƙe tare da rissunar da kansa ya fice. Komawa ya ɓangarensa yana son ziyartar ƙasar Ban don duba lafiyar Bimbi da gudan jininsa, sai dai yana shakkar hakan don ko ƙaƙa ba ya son wani ya gano Bimbi na raye har ta haife cikin da ke jikinta sabida tsaro. Ubaidu ya buƙaci gani ya shigo da sauri ya iso wurinsa tare da rissunar da kansa ƙasa yana sauraron umarni. Kallonsa babban Prince ya ce, "Meye tunaninka da ziyarar da nake son kaiwa ƙasar Ban?" Shiru Ubaidu ya yi yana tunani sannan ya ɗago da kansa ya ce, "Ya kai ma'abocin hikima, tabbas har yanzu duk wani motsinmu a kan idanun masarauta yake, kuma ko yaya ka fita ziyartar wani wuri a yanzu za su iya tunanin wani abu, wanda hakan zai sa su sanya masu binciken sirri su soma gudanar da bincike." Jinjina kai ya yi alamar gamsuwa. Ubaidu ya ce, "Duk wani kulawa tana samu ita da gudan jininta da gudan jinin Barham da ke tare da ita, kuma na sa cikakken tsaro da ya dace." Kallonsa Prince ya ce, "Madalla da wannan amintaccen hadimi." Rissunar da kai Ubaidu ya sai da Prince ya ɗaga masa hannu ya ja da baya, sannan ya juya ya fice. Jinginar da kansa ya a kujerar da yake zaune yana tunanin ƙalubalen da zai fuskanta zuwa gaba kan wannan batu, don masarautar Barham na da tsauri sosai bisa jagorancin mahaifinsa Sarki Abdallah bin Jabal. Yana daga cikin tsaurin wannan masarauta ba su amfani da maganin Bature, komai a gargajiyance suke yin sa, suna kan al'adun iyaye da kakanni wato Larabawan farko. Bimbi tana ƙarƙashin kulawar Sumayya tana ba ta cikakkiyar kulawar da ta dace. Gudan jinin Barham kuwa yana cike da kuzari sam bai ɗauko Bimbi a komai ba, ya yi gadon Larabawa ne. Yau suna kwance cikin dare yaro ya soma kuka sosai ya ƙi yin shiru.
Ɗaukar sa Bimbi ta yi tana ta jijjiga shi ko zai yi shiru, amma ya ƙi yin shiru, kuma ya ƙi karɓar nono ya sha. Kukan shi Sumayya ta ji, ta yi hanzarin shigowa ɗakin a rikice, tana tambayar Bimbi abin da ya same shi. Bimbi ta ce, "Ni ma gani na ya fara kuka ya ƙi yin shiru." Hannu ta sa ta amshi jaririn tana kallon shi. Jikinsa ta ji ya yi zafi, alamun sun nuna zazzaɓi ne a jikinsa. Ruwan ɗumi ta haɗa ta sanya shi ciki sannan ta ba shi maganin zazzaɓi. Sai da ta jima da shi cikin ruwan ɗumi sannan ta fito da shi ta goge shi. Ta sanya masa kaya masu taushi. Hakan da ta masa ya sa ya tsagaita da kukan har barci ya yi gaba da shi. Washegari kwana 3 da Abraham ya ɗiba ya cika. Sai yamma Abraham ya iso, aka yi masa iso ga sarauniya. Ita kuma ta wuce da shi turakar da Sarki Abdallah ke kwance. A nan suka tarar da babban Prince yana tare da mahaifinsa suna sauraron ƙarasowar Abraham. Ba tare da ɓata lokaci ba Abraham ya fito da wasu tsinkaye masu kaifin gaske ya ajiye gefe, tare da wani farin ruwa. Ɗago da kan Sarki Abdallah ya ba shi wannan ruwan da ke cikin wani gora ya sha sosai. Sannan ya sanya wannan tsinken ɗaya a bakinsa ya fito masa da wani abu kamar ɗan wuya ya ajiye a cikin wani ƙoƙo. Haka ya ci gaba da yi har ya gama. Wata ƙaramar kwalbar ya fito da ita da wani ruwan magani a ciki ya sake ba shi ya sha. Sannan ya goga masa wani mai ƙyalli a dukka sassan jikinsa. Prince da Sarauniya kuwa suna daga gefe suna kallon abin da wannan Bayahude yake. Miƙewa ya kalli Sarauniya tare da risinar da kansa ƙasa ya ce, "Ranki ya daɗe, na gama, sai mu saurara mu ga yadda jikin nasa zai amshi maganin. Gubar da ke jikinsa baƙuwar guba ce wacce ta fito daga nahiya mai nisa, wato nahiyar baƙar fata. Na yi nasarar gano antidote ɗinta ne saboda na taɓa karanta yanayin wannan guba. Idan har jikin nasa ya yi maraba da wannan antidote, to daga gobe alamar hakan zai soma bayyana." Murmushi Sarauniya ta yi ta ce, "Idan har nasara ta tabbata, lafiyarsa ta dawo, kana da kyakkyawar kyauta ta musamman. Idan kuma muka ga akasin nasarar, tabbas fushi ne zai tabbata a kanka." Murmushi Abraham ya sake risinar da kai sannan ya ja da baya ya fice. Dukkanin wanda ke wannan masarauta kawai tsumaye yake ya ji ya lafiyar Sarki Abdallah bin Jabal. Har tsawon kwana ɗaya da yini jikin Sarki Abdallah bai nuna wata alamar na sauyi ba. Cikin izinin Ubangiji a washegari sai ga shi ya soma miƙewa zaune da kansa. Wannan ci gaba da aka samu a lafiyar sarki ba ƙaramin farin ciki ya sanya sarauniya ba. Sai dai Sarki Abdallah da batun auren babban Prince da Gimbiya Ƙibɗiyya ya buɗe baki. Hakan ya sa Prince ya shiru. Cikin kwanaki 3 jikin Sarki Abdallah ya warware ya dawo yadda yake tun farko. Sarki Abdallah bin Jabal ya yi farin ciki da wannan lafiya da ya samu. Tuni ya sa aka kira masa wannan Bayahude, wato Abraham, har fadarsa. Abraham na shiga wannan fada ta Sarki Abdallah bin Jabal da aka gina ta da ɗanyen gwal ya zube gaban sarki ya yi gaisuwa. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.